حب الصحابة كلهم لي مذهب، ومودة القربى بها أتوسل، ولكلهم قدر على وفضائل، لكنما الصديق منهم أفضل.
Godiya baki ɗayanta ta tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala, wanda muke neman agajinsa da tanyansa, muke neman tsarinsa daga sharrun kawunanmu da munanan ayyukanmu. Wanda Allah ya shiryar da shi, babu wani da zai iya ɓatar da shi, wanda kuwa Allah ya ɓatar da shi, babu wani da zai iya shiryar da shi. Na shaidawa babu abin bauta bisa ga cancanta sai shi, kuma Muhammadu ɗan Abdullahi, farin jakada, almakiyul ƙurashiyu sallallahu alaihi wasallam, ɗan aikensa ne. Salati da aminci su tabbata ga manzon tsira Muhammadu ɗan Abdullahi, farin jakada, almakiyul ƙurashiyu sallallahu alaihi wasallam, da matayensa da sahabbansa da iyalansa da waɗanda suka biyo bayansu da kyautatawa. Bayan haka, ya ku ‘yan uwa masu girma, a wannan tsayuwa ɗin, tsayuwa ta huɗu a cikin jeren giyar huɗubobi da muke tattaunawa cikin rashin lafiyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da kuma wafatin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Tsayuwa ce ta tuna rabuwa da masoyi. A wannan tsayuwa ɗin, wanda ita ce tsayuwa ta ƙarshe, za mu tattauna lamari mai raɗaɗi a cikin zuciya, raɗaɗi na rabuwa da masoyi sallallahu alaihi wasallam. A yau muna cikin kwana na huɗu ranar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya bar duniya. Yini ne wanda wani rugugi ya sauka a cikin zuciyar wato ainihin musulmi. Rini ne wanda jarrabawa mai ɗimautarwa, mai rikitarwa ta saukarwa musulmi, suka ɗimauce, suka kasa gane sama daga ƙasa, suka kasa gane ciki da waje, suka fita daga hayyacinsu saboda rabuwa da wato ainihin mafi alkhairin 'ya'yan Adam, shine Muhammadu ɗan Abdullahi, farin jakada sallallahu alaihi wasallam. Yini ne mai girma da duniyar musulunci ba za ta manta da shi ba. Shi yasa lokaci bayan lokaci za ka tarar sahabbai suna zaune suna tuna waɗannan wato wannan yini ɗin, kamar yadda mu ma yau za mu tunasar da kawunanmu wannan yini ɗin, saboda mu gane Allah ya jarrabe mu mafi girman jarrabawa, wanda babu wata jarrabawa bayanta, wanda a gabanta duk wata jarrabawa take ƙasa ta sadda kai ta zama ba komai ba. A wato ainihin Imamul Bukhari, Imamu Ibnul Qayyim ya ambata asar daga wato ainihin sahabin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam Anas bin Malik. Anas bin Malik ya ce wa shahidtuhu yawma mata, na wato ainihin halarci manzon Allah, ina nan lokacin da annabi ya rasu sallallahu alaihi wasallam. Ya ce fa ma ra'aitu yawman, ban taɓa ganin wani yini ba, kana aqbaha, wanda yake mafi muni, wala azlama, ya cika da duhu, min yaumi ma tafihi sallallahu alaihi wasallam, kamar yinin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya mutu a cikinsa. Wani asubahi ne daidai lokacin wato ainihin sallar duha, rana ta ɗaga, lokacin azahar bai yi ba, ranar Litinin, ranar Litinin a watan Rabi'ul Awwal, 12 ga watan Rabi'ul Awwal, shekara 11 bayan hijira sallallahu alaihi wasallam. Imamu Ahmad ya yi ruwayar hadisi ta hanyar Aisha radiyallahu anha, tana ba mu labari dangane da mahaifinta Abubakar lokacin da ya kwanta yana jinya, shi ma zai bar duniya. Ike tambayar Aisha radiyallahu anha, ya ce fi ayyi yawmin mata Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam? Aisha, wai kam a wane yini ne, a wace rana manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya mutu? Aisha ta ce fi yawmil isnaini, a ranar Litinin ne ya mutu. Abubakar ya ce ina sa Rai ni ma in mutu a wannan rana. Allah kuma ya cika masa burinsa, ya mutu a ranar Litinin kamar yadda ubangidansa ya mutu a ranar Litinin. Ya mutu shekararsa 62, kamar yadda Annabi ya bar duniya shekararsa 62, sallallahu alaihi wasallam. Asbahin wannan rana, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi wa sahabbai kallo na bankwana, ya yi bankwana da duniya, sallallahu alaihi wasallam. Ku biyo ni mu je cikin Sahihul Bukhari, mu tsaya akan hadisi ruwaya ta hanyar Anas bin Malik radiyallahu an, ya ce annal muslimina bainama hum fi salatil fajri, tabbas musulmi suna tsaka da sallar asubahi, min yawmil ithnaini, a ranar Litinin, wa Abubakar yusalli lahum, Abubakar yana limanci, kamar yadda muka ji a baya, shine magajin manzon Allah, shine ya ringa limanci Annabi yana raye, sai da ya jagorancin sallah 17 Annabi yana raye, sallallahu alaihi wasallam. Da asbahi Abubakar yana wa mutane limanci. Wato ainihin Anas ya ce lam yafjahum illa Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Kwatsam sai suka ga manzon Allah qad kashafa sitra hujrati Aisha, ya daga labulan a ɗakin Aisha radiyallahu anha. Kamar yadda kuka sani, Aisha ɗakinta yana jikin masallacin manzon Allah, kuma akwai ƙofa kai tsaye daga masallaci cikin ɗakin Aisha, haka daga ɗakin Aisha cikin masallacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Annabi sai ya ɗaga labulan ɗakin Aisha, fa nadara ilaihim wa hum fi sufufi salati, ya kalle su sun yi sahu sahu suna sallah a bayan Abubakar radiyallahu an. Anas bin Malik ya ce thumma tabassama yadhaku, sai Annabi ya murmushi yana dariya, ya ji daɗi ya isar da saƙon da Allah ya aiko shi da shi, ya ji daɗi Allah ya haɗa kan musulmi muminai ta hanyarsa, ya ji daɗi sun yi wa wanda ya sa musu shugaba shine Abubakar ɗa'a, ya ji daɗi aikinsa ya yi kyau, ya raina al'umma ta gar sallallahu alaihi wasallam. Fatabassama summa tabassama yadhak, sai ya ringa murmushi yana dariya. Fa nakasa Abubakrin, kawai sai Abubakar ya hango manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Fa nakasa, sai ya ja ala aqibaihi, ya ja da baya, yana matsawa cikin sahu, yana nufin Annabi ya zo ya ja ci gaba da jagorantar sallah. Anas ya ce wa dhanna anna Rasulallahi sallallahu alaihi wasallam, ya zaci cewa manzon Allah yuridu an yakhruja, zai fito masallaci ne, ila salati, ya zo yayi sallah. Faqala Anas, sai Anas yake cewa wa hammal muslimuna ay yaftatinu fi salatihim, wato sai musulmi suka nemi su ɓata sallolinsu. Saboda me? Anas ya ce wato ainihin farahan bi Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, saboda jin daɗi, annabin da da baya iya zuwa masallaci sai Aliyu da Abbas sun ruko shi ɗaya ta hagu ɗaya ta dama, gashi yanzu akan kafafuwansa ya miƙe ya buɗe labule, har ana tunanin zai fito masallaci, ashe Annabi ya ji sauƙi. Wannan yasa suka ji daɗi, har ma saboda murna da sallarsu take nema ta ɓaci. Ashe Annabi zuwa yayi masu kallo na bankwana, ashe ba sauƙi ya ji ba, ashe barin duniya zai, sallallahu alaihi wasallam. Anas bin Malik ya ce fa ashara ilaihim biyadihi, sai Annabi wa Abubakar ishara da hannunsa, an atimmu salatakum, a'a Abubakar ka tsaya a gurinka na limanci, ku ci gaba da sallarku. Thumma dakhala al-hujrata wa arkha sitara, sai ya koma ɗakin Aisha, sai ya saki labule. A wani lafazin na Imamu Al-Bukhari ice sai ya koma ɗakin Aisha, sai ya saki labule, falam yuqdar alaihi hatta mata, bai iya samu ya fito sallah ba har ya mutu. Shigar kenan, ganin ƙarshe kenan da sahabbai suka yi masa sallallahu alaihi wasallam. Ya ku ‘yan uwa masu girma, lokacin da ya zo yi musu duniya na ya zo yi wa duniya da sahabbai kallo na bankwana ɗin nan, Annabi ya yi wasiya ta ƙarshe.
Kamar yadda muka sani, tun daga Hajjatul Wada yake ta wasici, har ya kwanta rashin lafiya yana ta wasici. To da ya zo yi musu kallo na bankwana ma ya yi wasici. Mu je cikin Sahihu Muslim, wato ainihin hadisi ruwayar Ibn Abbasin, ya ce tabbas manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kashafa sitarata, ya ɗaga labule, nasu sufufun khalfa Abi Bakrin, mutane sun yi sahu sahu bayan Abubakar ana sallah. Faƙala, sai Annabi ya ce, ya ayyuhan nas, Annabi ya ce, ya ku taron mutane, innahu lam yabqa min mubashshiratin nubuwa, yanda lamarin yake babu abin da yayi saura na bushara ta annabta. Wa ma arsalnaka illa kafat mun Allah ya turo shi ne bashiran wa nazira, yayi wa wanda suka yi wa Allah da'a bushara, ya kuma gargaɗi wanda suka fanɗare wa Allah. To wannan busharar, aiken saƙon ya ƙare, in ji manzon Allah. Innahu lam yabqa min mubashshiratin nubuwa illa ru'ya. Annabi ya ce sai dai kuma mafarki as-saliha, mafarki na mutanen kirki wanda yake zama gaskiya, yarahal muslimu, musulmi zai kwanta ya yi mafarki, autura lahu, ko kuma a kwanta a yi masa mafarki. Kai mafarkin da kanka, ko wani ya ma mafarkin da yake ma wata bishara, wannan kam ila yaumil qiyamati haka zai ta faruwa, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa inni nuhitu an aqra raki'an, ice sannan ku sani an hana ni na karanta Qur'ani a cikin ruku'i, aw sajidan, ko na karanta Qur'ani ina sujjada. Fa amma ruku'u, a cikin ruku'u, fa addimur rabba, ku girmama Allah, fihi, a cikin sa. Wa amma sujudu, a cikin sujjada kuma, fajtahidu fi du'a'i, ku dage wajen addu'a, fa qaminun ayyustajaba lakum, za a amsa muku. A cikin wannan hadisi akwai fiqh. Wannan yana nuna ashe mai yin sallah dan ya saurari wani bayani, sallarsa ba ta ɓaci ba. Ashe mai yin sallah za ka iya gaya mar wani saƙo yana cikin yin sallah, ka yi tafiyarka. Kamar yadda suna sallah Annabi yake ba su saƙo, ike gaya musu saƙon Allah subhanahu wa ta'ala, kuma sallar asubahi ta farilla ba ta nafila ba. Wannan kuma hadisin daga cikin fiƙihunsa yana nuna mana ba a karanta Ƙur'ani a ruku'u, ba a karanta Ƙur'ani a sujjada. Sannan hadisin yana nuna mana daga cikin guraren yin addu'a a sallah shine a cikin sujjada. Ba kamar waɗanda wasu da suke kuskure ba, suke tunanin wai sai in an idar da sallah ne sannan ake addu'a. A'a, a cikin sallar ake addu'a. Bayan an idar da sallah, zikirai ake da Annabi ya koyar, al-azkar ba'da sala, zikirai bayan sallah. Shi yasa sai ka yi mamaki, wani ma sai ya ringa zargin ku, wai ku in an idar da sallah ba a juyowa a ce salati 10 ga Annabi, kul huwallahu kafa kaza kaza kafa kaza, to matattun mu da rayayyun mu Allah ya musu kaza. Mu a cikin sallah muke yi. A nan ne Annabi ya ce in ka roƙa za a amsa, sallallahu alaihi wasallam. Ya ku taron musulmi, bayan wannan lokaci, wani bayan wannan wato ainihin fitowa da Annabi ya yi musu duba na bankwana, lokacin wata sallah bai ƙara yi ba, Hassan Annabi ya bar duniya. Bi ma'ana kafin sallar azahar Annabi ya bar wannan duniya. Lokacin da rana ta ɗaga, lokacin sallar duha yayi, Fadima ta ji labarin halin da mahaifinta yake ciki. Fadima ta baro gidanta ta zo wajen shugaban ‘ya'yan Adam baki ɗaya, sallallahu alaihi wasallam. Ta zauna gurin manzon Allah, ya yi sirri da ita ta fashe da kuka, ya ƙara sirri da ita ta fashe da dariya. Kamar yadda Aisha take ba mu labari, uwar muminai, ta ce, inna kunna azwajan nabi.
Ta ce mu taron matan Annabi sallallahu alaihi wasallam mun kasance indahu, a wajensa, jami'an, baki ɗayan mu, lam tughadar minna wahida, babu wata ƙwaya ɗaya da bata nan, gaba ɗaya mun zo mun taru a gurinsa a wannan lokaci sallallahu alaihi wasallam. Ta ce fa aqbalat Fatimatu alaiha salam, kawai sai ga Fatima nan ta shigo ta taho, ka anna mishiyataha mashiyul nabi sallallahu alaihi wasallam. Tana tafiya, in ka kalli tafiyar Fatima kai ka ce Annabi ne sallallahu alaihi wasallam. Tana tafiya irin ta manzon Allah. Wannan Aisha ce take ba mu labari. Yanzu sai ka matsa sai ka ji wani wawa jahili yana ce ma wai Aisha ba ta son Fatima. Akwai soyayyar da ta kai mutum ya misalta ka da manzon Allah? Tafiyar ta ce kamar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Fatima ta shigo gurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Aisha take ba mu labari, ta ce faƙalan nabiyu sallallahu alaihi wasallam, sai Annabi ya ce marhaban bibnati, sannu da zuwa yake ‘yata. Summa ajlasaha, sannan ya kamo ta ya zaunar da ita ayyaminihi, a damansa. Aisha ce fa take baka labari. Annabi ya mata yawa Fadima sannu da zuwa, ya zaunar da ita a damansa. Summa asarra ilaiha, sai ya jawo ta, sai ya yi mata raɗa sallallahu alaihi wasallam. Fa bakat, sai suka ga ta fashe da kuka. Fa qultu laha lima tabkin? Aisha tace nace da Fadima, ke ko me yasa kike kuka? Ta ƙi ba da amsa. Thumma asarra ilaiha hadisan fa dhahikat, sai ya ƙara jawo ta, sai ya ƙare mata raɗa, sai kuma ta fashe da dariya. Aisha ta ce fa qultu, nace ma ra'aytu kal yawmi farahan aqraba min huznin. Ta ce ni ban taɓa ganin mai kuka yana dariya ba kamar yadda ya faru yau. Kina cikin tsananin baƙin ciki, a take na ga kin juya cikin farin ciki, ban taɓa ganin haka ba. Aisha ta ce na tambaye ta wai mai Annabi ya gaya miki? Fadima ta ce ma kuntu li ufshi sirra Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, ni ba zan tona asirin manzon Allah ba, tsira da aminci su tabbata a gare shi. Tun da ya ja ni ya raɗa min, baya so ku ji ni. Kaman kai ne kai ma in wani ya ja ka ice zo ka ji, ya duba iga ba kowa, in ya gaya ma to amana ce, kana gaya wa wani ka ci amana. Har sai da Annabi ya bar duniya, sannan Aisha ta tambayi Fatima wai me ya gaya miki ne kika fashe da kuka? Ta ce gaya min yayi zai bar duniya, sai na fashe da kuka. Ya ƙara kirawo ni ya raɗa min, ya ce ba zai burge ki ba a ce ke ce shugabar matan aljanna, kuma ke za ki fara mutuwa ki bi ni a cikin iyalina? Sai na ji daɗi, zan yi sauri in bi manzon Allah, sai na fashe da dariya sallallahu alaihi wasallam. Idan da abin da za ka fahimta a nan, dan an ce wa Fatima ita za ta riga mutuwa ta bi manzon Allah, me na murna a ciki? Murnar da take ciki shine ashe bayan manzon Allah duniya ba ta da wani amfani, ka ci gaba da zama. Ashe mu da muka zo bayan Annabi a makara muka zo, mun zo ba komai muka zo, kawai mu yi mu koma. Allah ya sa an gane. Shi isa Aisha Fatima bata ga wani abu yayi saura a duniya ba bayan tafiyar manzon Allah. Murna take saboda an ce da wuri za ta bi shi sallallahu alaihi wasallam. Idan kana tuna wannan sai ka ga me ka ajiye to a duniya da baka so ka bi manzon Allah. Ya ku ƴan uwa masu girma, mala'ikan mutuwa ya shigo gurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Dan me? Dan ya bashi zaɓi, zai tafi ko zai zauna. Kamar gani nan ina kallon mala'ikan mutuwa ya zo bakin ɗakin Aisha, kamar ga Annabi nan ya gan shi ya zo, kamar yana ce masa ka shigo ya kai mala'ikan mutuwa. Ya shigo i zauna gaba ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Ya gaya mar an turo ni ne, za ka tafi ko za ka ci gaba da zama? An yi ruwayar hadisi daga uwar muminai, ta ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance a baya tun kan ya kwanta rashin lafiya, ya ƙulu, yana cewa, innahu lam yuqbad nabiyyun qattu, yanda lamarin yake ba a karɓar ran wani annabi kwata-kwata, hatta yara maq'adahu min aljannati, har sai an nuna mar gidansa a aljanna. Shi annabi in zai bar mutuwa, zai bar duniya, sai a zo sai a nuna mar gidansa a aljanna, sai a ce ga gidanka nan a aljanna. Thumma yuhayya, sannan sai ya yi sallama da duniya ya wuce, ko kuma thumma yuhayya, sannan sai a bashi zaɓi, zai tafi ko ba zai tafi ba. Aisha ta ce falan mashtaka wa hadarahu alqabdu, yayin da ya kwanta rashin lafiya, mutuwa ta zo masa, wa ra'suhu ala fakhizi Aisha, kansa yana kwance akan cinyar Aisha, ghushiya alaihi, kawai sai ya suma. Aisha ta ce sai ya suma. Falamma afaqa, yayin da ya farfado, ta ce shakhasa basaru, sai idanuwansa suka kakkafe, nahwa saqfil baiti, suna kallon saman ɗakin Aisha. Idanuwansa sun kafe suna kallon sama, sallallahu alaihi wasallam. Ashe watakila lokacin yana kallon mala'ikan mutuwa ne, ana nuna mar gidansa a aljanna, ana ba shi zaɓi, za ka tafi ko za ka zauna. Aisha radiyallahu anha ta ce sun maƙala, sannan sai na ji shi yana cewa Allahumma fir rafiqil a'la, ya Allah, fir rafiqil a'la, fir rafiqil a'la. Aisha ta ce fa qultu idhan yujawiruna, in ku haka ne to zai bar mu ne, dama ya faɗa. Ta ce fa'araftu annahu hadithun lazi kana yuhaddithuna wa huwa sahih, sai na fahimci cewa maganar da yake gaya mana ne za a bashi zaɓi lokacin kafin ya fara rashin lafiyan nan. To an bashi zaɓin kuma ya zaɓi ya tafi, ashe barin mu zai. Imam al-Bukhari ya yi ruwayar hadisi ta hanyar Aisha radiyallahu anha, take cewa inna min ni'amillahi alayya, daga cikin ni'imomin Allah a gare ni, anna Rasulallahi sallallahu alaihi wasallam tuwfiya fi baiti, annabi ya rasu ne a wato ainihin gidana, wa fi yaumi, a kwanana, ranar kwanana, wa baina sahari wa nahari, kuma yana tsakanin haɓata da maƙoshina, ina rungume da shi ya mutu. Kuma annabi ya faɗa ba a ɗaga gawar annabawa daga inda suke, a nan ake binne su, shi isa aka binne shi a ɗakin Aisha. Madalla da maganar wani mawaƙi da yake wa masu zagin Aisha raddi, yana magana kamar Aishan ce take magana, ita ke cewa ya mubghidi la ta'ti qabra Muhammadin fal baitu baiti wal makanu makani. Ya kai maƙiyina, maƙiyin Aisha, kar ka zo kabarin annabi ka ce ka kawo ziyara, gidan gidana ne, gurin kuma ɗakina ne, kar ka zo min tunda ba ka so na. Ta ce zauji rasulullahi lam ara ghairahu Allahu zawwajani bihi wa habani. Mijina shine manzon Allah, ban taɓa ganin irinsa ba, Allah ne ya aura masa ni, ya bani shi, sallallahu alaihi wasallam. Ta ce ya mutu ne tsakanin haɓata da kuma ƙirjina. Wa anna Allah jama'a baina riqi wa riqihi, kuma Allah ya haɗa yawuna da yawunsa inda mautihi, lokacin da zai mutu. Zai tashi ne da yawun Aisha a bakinsa. Me ya faru? Ya tana rungume da shi a wannan asbahi, a wannan lokaci na duha, dab da zai bar duniya. Sai ɗan uwanta Abdurrahman, ɗan gidan Sayyidina Abubakar, sai ya shigo ɗakinta. Annabi yana kwance akan cinyarta, shi kuma Abdurrahman akwai asuwaki a hannunsa. Sai annabi ya ƙura wa asuwakin ido. Ta ce na ce da shi kana so ne? Ya ce eh.
Ta ce na karɓa na bashi, asuwakin ya tauri, ba zai iya tauna shi ya laushi ya asuwaki ba. Ta ce na ce ko in tauna ma shi ya laushi? Ta ce ya min nuni da ka, e, na karɓa, na gutsire inda shi Abdurrahman ya yi amfani da shi, na tauna mar, na tauna mar, na miƙa masa. Na ce, ta ce na ga ya yi asuwaki da bai taɓa yin irinsa ba. Bayan nan ne Annabi sallallahu alaihi wasallam yana gama wannan asuwaki ne sai kuma ya bar duniya. Aisha ta ce akwai wani kwatanniya a gabansa da ruwa, saboda tsananin zafi, ciwo, zazzaɓi, yana ɗisa hannunsa a ruwan nan sai ya shafa wa fuskarsa saboda jikinsa ya ɗau zafi, sallallahu alaihi wasallam. In ya sa hannunsa a ruwan ya shafa a fuskarsa, sai ka ji ya ce: "La ilaha illallah, inna lil mauti sakarat." Ce babu abin bauta bisa ga cancanta sai Allah, tabbas mutuwa tana da ɗaci, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Aisha ta ce thumma nasaba yadahu, sannan ya ɗaga hannunsa sama yana ilar rafiqil a'ala, fir rafiqil a'ala, fir rafiqil a'ala, yana ta faɗar haka hatta qubida wa malat yaduhu. Ta ce har aka cire ransa sai hannun nasa ya faɗi ƙasa, in ji Aisha radiyallahu anha. Idan ka koma cikin Tarihul Islam wa Wafayatil Mashahiri wal A'lam na Imamu Zahabi, za ka tarar ya kawo wata ƙissa mai tsaho. A wata gaba ice qalat Aisha radiyallahu anha, Aisha Allah ya ƙara yadda da ita ta ce fawaqa'at min fihi naqtatun baridatun ala tarquwati aw sadri. Bayan hannunsa ya faɗi ƙasan nan, sai wani ruwa izubo daga bakin Annabi. Ta ce izuba a ƙirjina mai sanyi. Thumma mala fasaqata alal firash. Ta ce sai i langwaɓe ya faɗi akan shimfiɗa saboda ya mutu ya mata nauyi. Duk wannan maganar da muke fa, Aisha shekarar ta 18 a lokacin. Aisha radiyallahu anha ta ce fa sajjaituhu bi thawbin, ta ce sai na yi shimfiɗa, na yi fulu, na kwantar da shi. Ta ce ni ban taɓa ganin matacce ba, ballantana in gane yanda ake mutuwa, in san Annabi ya rasu. Ta ce ni na zaci suma yadda ya saba suma. Na kwantar da shi, ina zaune kawai sai Umar ya shigo, shi da Mughira bin Shu'ba. Umar yana shigowa wajen Aisha ya ce: "Ya Aisha, tumali nabiyillah, ya Aisha, meye halin da manzon Allah yake ciki?" Aisha ta ce wushiya alaihi munzu sa'a, ya suma tun ɗazu bai farfaɗo ba. Ta ce sai Umar ya zo gurin manzon Allah, ya buɗe fuskar manzon Allah, ya ga halin da Annabi yake ciki, ya ce wa gamma, ya ce kai can baƙin ciki da muke ciki, in ji Umar ɗan Khattab. Sannan ya juya ya nufi ƙofa zai fita. Mughira bin Shu'ba da aka buɗe Annabi ya gan shi, bai ce komai ba. Aisha ta ce sai da Umar ya je bakin ƙofa, kan dokin ƙofa, kawai sai Mughira bin Shu'ba ici: "Mata Rasulullahi ya Umar." Waye kenan ya fara sanar da mutuwar manzon Allah? Mughira bin Shu'ba. Ice: "Ya Umar, Annabi fa ya rasu." Umar ya juyo ice: "Kazabta, ƙarya kake kai Mughira bin Shu'ba, Annabi bai rasu ba kuma ba zai rasu ba har sai ya yi umarni a yaƙi munafukai. Ƙarya ne, bai rasu ba." Daga nan Abubakar, Sayyidina Umar ma ya fito masallaci, ya zara takobi, ya kasa, ya tsare, ice in ga wanda zai ce Annabi ya rasu.
Daga nan aka fara fita daga hayyaci. Shi isa in ka koma cikin Alfusul fi Siratin Rasul na Imamu Ibn Kathir, a wannan gaba ice fahazan nasu, mutane sai suka ruɗe, suka fita daga hayyacinsu, ba sa gane me daidai da ba daidai ba. Ana wannan yamutsi a masallaci ne, Abubakar shi kuma ya fita ya je gidansa a bayan gari. Aka je aka sanar da Abubakar gafa abin da yake faruwa. Aisha ta ce faja a Abubakrin, Sayyidina Abubakar ya zo ya ce da ita mali Rasulillah, me ya faru da manzan Allah? Ta faɗi irin abin da ta gaya wa Umar. Sayyidina Abubakar ya matsa gurin manzan Allah, fa kashafa an wajhihi, ya buɗe fuskarsa, fa wada'a famahu baina ainihi, ta ce ya sanya bakinsa a goshin manzan Allah, wa wada'a yadayhi ala sidghaihi, ya ɗora hannunsa a kumatukan manzan Allah, ya tallafo kan annabi kenan haka, ya riƙe, ya sa bakinsa a goshin manzan Allah, ya sumbanci manzan Allah. Bayan ya sumbanci manzan Allah, ya ce wa nabiya wa safiya wa khalila, ce kai na da annabin Allah, kai cuna da masoyi. Sayyidina Abubakar ya fahimci annabi ya rasu. Ice sadaqallahu wa rasuluhu, ice Allah ya yi gaskiya, manzan Allah ya yi gaskiya. Innaka mayyitun wa innahum mayyitun. Kai Muhammadu za ka mutu, su ma masu jiran ka mutu za su mutu. Sayyidina Abubakar ya ƙara cewa wa ma ja'alna li basharin min qablikal khulda afa in mitta fahumul khalidun. Ai Allah yana faɗa, wa ma ja'alna, ba mu taɓa sanyawa ba, li basharin, ga wani ɗan adam kowaye, min qablika, kafin ka ya Muhammadu, alkhulda, dawwama, ba mu taɓa sanya wani ɗan adam ya dawwama ba. Afa in mitta, idan yanzu kai ka mutu ya Muhammadu, da suke sa maka ranar mutuwa, fahumul khalidun, su za su dawwama ne? Sayyidina Abubakar ya numfasa ya ƙara cewa kullu nafsin za'iqatul mauti thumma ilaina turja'un. Ai Allah yana faɗa, kullu nafsin, duk wani rai, za'iqatul mauti, za ta ɗanɗani mutuwa, in ji Allah subhanahu wa ta'ala. Ice thumma ilaina turja'una, kuma gare mu za ku tattaro ku dawo, mu saka wa kowa da abin da ya aikata. Aisha tana ba mu labari, ta ce thumma gattahu, sannan sai ya lulluɓe shi, wa kharaja ila nasi, ya fita zuwa wajen mutane. A wata ruwaya ikalli Umar ya ce kai Umar zauna, Umar ya ƙi kula shi. Kai Umar zauna, Umar ya ƙi kula shi, saboda Umar baya cikin hayyacinsa. Kawai sai ya wuce, sai ya hau mumbarin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Abubakar yayi khutbatul haja, ya ce ayyuhan nas, ya ku mutane, hal ma'a ahadin minkum ahdun min rasulillah, akwai wani da yake da alkawari da manzon Allah? Qalu la, suka ce babu. Qala man kana ya'budu Allah, duk wanda yake bautawa Allah, in ji sayyidina Abubakar, to fa inna Allah hayyul la yamutu, Allah rayayye ne baya mutuwa. Abubakar ya ce wa man kana ya'budu Muhammadan, wanda kuma dama Muhammadu yake bautawa, fa inna Muhammadan qad mata, to Muhammadu ya rasu. Me yasa a nan gurin Abubakar bai ce Muhammadun Rasulullah ba, bai ce Sayyiduna Muhammad ba? Saboda a wajen ana bayanin girma ne da matsayin Allah, cewa shi ne rayayyen da baya mutuwa. Idan za ka yi bayanin girma da matsayin Allah, duk wanda za ka ambata a cikin zubin zancenka ba a samar wata kalma ta girmamawa, saboda babu mai girma a lokacin sai Allah. Shi isa ice wa man kana ya'budu Muhammadan fa inna Muhammadan qad mata.
Amma lokacin da yake ciki wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ai kaga da kalmomin girmamawa yake magana. Aisha ta ce, wa ƙala, sai Abubakar ya ce yana kan mumbari, innaka mayyitun wa innahum mayyitun. Kai ɗin nan za ka mutu ya Muhammadu, su ma kuma za su mutu. Yana jan wannan ayar kawai Umar sai ya fara dawowa hayyacinsa, sai ya juyo ya kalli Abubakar ya ce, a fi kitabillahi haza? Yanzu wannan ayar a Ƙur'ani take? Wannan dama an taɓa faɗa a Ƙur'ani annabi zai mutu? A fi kitabillahi haza ya Ababakrin? Ƙala na'am. Abubakar ya ce ƙwarai, a ciki take. Abubakar ya ƙara numfasawa ya ce, wa ma Muhammadun illa rasulun qad khalat min qablihi rusulu afa in mata aw qutila inqalabtum ala aqabikum wa man yanqalib ala aqibaihi falan yadurra Allah shay'a wa sayajzi Allahu shakirin. Allah ya ce wa ma Muhammadun, Muhammad ba kowa ba ne, illa rasulun, face ɗan aike da muka aiko shi. Bi ma'ana Muhammad ba kowa ba ne, Muhammadu ba Allah ba ne, rasul ne, ɗan aikenmu ne muka zaɓe shi muka aiko shi. Qad khalat min qablihi rusul, kafin sa mun turo da wasu manzannin sun zo kuma sun wuce sun mutu. Afa in mata, yanzu shi dan ya mutu, au qutila, ko wani yayi kwance-kwance ya kashe shi, in qalabtum ala aqabikum, sai ku juya ku tafi da baya da baya ku daina addini. Allah ya ce wa mai yanqalib, duk wanda ya juya ya bar addinin Allah ala aqibaihi, to ya sani falay yadurra Allah shay'a, ba zai cutar da Allah da komai ba, kansa ya cuta. Allah ya ce wa sayajzillahu shakirin, da sannu Allah zai sakankawa masu haƙuri, masu godiya dangane da wato ainihin ni'imominsa, masu ƙara zage dantse wajen yi masa ɗa'a da ibada saboda ni'ima da ya yi musu. Ai Abubakar yana karanta wannan ayar, Abdullahi ɗan Abbas ya ce, wallahi ina rantsuwa da Allah, laka annan nasa lam ya'lamu anna Allah anzala hazihi al-aya. Wallahi mutane kamar ba su san wannan ayar a Ƙur'ani ba kwata-kwata sai a lokacin. Abdullahi ɗan Abbas ya ce sai da Abubakar ya karanta ta, fatalaqaha minhu nasu kulluhum, kawai sai masallaci ya ruɗe ana ta karanta wa ma Muhammadun illa rasulun qad khalat min qablihi rusulu afa in mata aw qutila qalabtum ala aqabikum wa man yanqalib ala aqibaihi falan yadurra Allah shay'a wa sayajzi Allahu shakirin. Madina duk inda ka bi wannan ayar ake karantawa ana tunasar da kai, dama fa Allah ya yi bayanin annabi zai bar duniya. Da ƙur'ani aka sanar da mutuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Umar ya ce, wallahi ma huwa illa an sami'tu Aba Bakrin talaha fa aqirtu hatta ma tuqilluni rijlai. Ice wallahi ina jin Abubakar ya karanta wannan ayar, gaba ɗaya jikina ya mutu, lakokina suka daina aiki, wallahi na kasa tsayawa akan ƙafata. A wata ruwayar ya zube akan gwiwoyinsa radiyallahu an. Madina ta yi shiru, annabi ya bar duniya. Duniya tana kuka, lahira tana munna. Duniya ta yi rashi, lahira ta yi babban baƙo. Ya ku ‘yan uwa masu girma, ranar Talata kashe gari aka wanke manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kwana guda ba a zo kan gawar sama a wanke ba tukun, saboda wani abu da ya faru na waye kuma zai zama khalifan manzon Allah bayansa. Sai da aka warware shi ranar Talata aka fara yi wa annabi sallallahu alaihi wasallam wanka.
Ga waɗanda suka wanke manzon Allah: baffansa Abbas, sirikinsa ɗan baffansa Ali bin Abi Talib, da Alfadl da Qusam. Alfadlu da Qusam su kuma ‘'ya'yan baffan Annabi shine Abbas, da Shaqran. Shaqran ‘yantaccen bawa ne na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, da Usama bin Zaid, wanda ake cewa masoyi ɗan masoyin manzon Allah. Usama bin Zaid ɗan gidan Zaidu bin Harisa, Zaidu bin Harisa wanda Annabi ya ‘yanta shi, da ake ce da shi Zaidu bin Muhammad. Allah ya ce ban yadda da shari'ar tabanni, adoption, wani ya ɗau ɗan wani ya ce nasa ba, kowa a kira shi da sunan iyayensa. Aka koma kiransa da Zaidu bin Harisa. Sahabin da ɗaya tilo Ƙur'ani ya ambaci sunansa. To ɗansa Usama bin Zaid da shi aka wanke manzan Allah. Da Aus bin Khawla, Allah ya ƙara yadda da su baki ɗaya, suka wanke Annabi. Sun yi nufin su cire kayan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, sai Allah ya kawo bacci ya ɗauke su. Kowa ya yi mafarki a cikinsu cewa ku wanke shi da kayansa a jikinsa. Suna farkawa suka ci gaba da wankin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da rigarsa da kayansa a jikinsa. Ko hannunsa ba sa sawa ta ƙarƙashin rigarsa su taɓa fatarsa. A kan rigar ake zuba ruwan ana cuɗa. Haka aka wanke manzon Allah. Sun yi wa Annabi sallallahu alaihi wasallam wanka uku. Sun wanke shi da ruwa da magarya, da ruwan wata rijiya a unguwar Quba wadda ake ɗebo wa Annabi sallallahu alaihi wasallam ruwanta yana sha, ta wani sahabi Sa'ad bin Khaisama, rijiyarsa ce, ana aka ɗebo ruwan, ana ce da ita Algharsu. Ita wannan rijiya da ruwanta aka wanke manzon Allah. An wa Annabi likkafani a cikin falle guda uku, falle uku fari, saƙar Sahul, Sahul wani gari a Yaman, da shi aka yi wa Annabi likkafani. Ba a yi man riga ba, ba a yi man rawani ba, naɗe shi aka yi a cikin wannan falle guda uku. Ƙabarin da aka yi wa Annabi ƙabari lahadu ne. Allah muke roƙo ya sada mu da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya ji kanmu ya karɓe mu a hanya ta gari yanda za mu gamu da shi tun a barzakh kafin mu je lahira sallallahu alaihi wasallam. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina azaban nar. Wa qumu ila salatikum yarhamukumullah.